Amma babban taro da aka taɓa yi a Kano a wancan lokacin shine a shekara ta 1925, lokacin da ɗan sarkin Ingila ya zo kuma sarakuna suka taru don ganawa da shi. Da ni da Dr. Bagari aka kira mu daga Katsina don mu fassara jawaban da zai yi. Jawaban sun ƙunshi godiya ga sarakuna bisa zuwansu don ganawa da shi da yi musu gaisuwa tare da maraba. Ya kuma ƙara da cewa tun lokacin da Turawa suka fara zuwa yake da sha'awar ziyartar ƙasar nan, amma bai samu damar yin hakan ba sai a wannan lokacin. Kuma a ƙarshe ya gaishe da dukkan mutane cikin fara'a, amma musamman sarakunan nan da suka taru. A gidan Bedminster muka zauna tare da daraktan ilimi Mr. Allen Smith. Akwai kuma wani resident da ya fito daga kudancin Jos, wanda shi ma ya zauna a gidan. Bayan Mr. Bedminster akwai kuma ƙarin wasu Turawa kusan su huɗu ko biyar waɗanda suka zo daga ƙasashen waje. Dukkanmu mun yi aiki tare a can gidan Bedminster. Har yanzu wannan gidan yana nan domin ba a rushe shi ba, amma sun canza masa ƙofar shiga, sun mayar da ita gefen kudu kuma sun toshe tsohuwar ƙofar shigar wacce take gefen arewa. A cikin watan azumi ne kuwa kuma a gidan nan na kwana don kada ma na makara zuwa wajen taron washegari. Akwai wani masinja tare da ni mai suna Gode, wanda shi zai raka ni da safe don tabbatar da cewa ɗan sandan da ke gadi ya bar mu mun wuce. Dalilin taron aka gina wata babbar rumfa ta zana a wajen gidan na gwamnati. Sarakuna 72 suka zo taron tare da wakilansu da kuma jami'an gunduma, wato DODO. A wancan zamanin ba kasafai ake samun Turawa a Kano ba, kuma duk waɗannan baƙi yana da wahala a samar musu masauki. Shi ya sa aka sauke baƙi da yawa a gidan Bedminster. Dukkanmu mun zo ne akan dawaki, amma shi Yariman ya zo taron ne a cikin mota. Can aka fara jawabai. To muna da wani maroƙi mai ƙarfin murya sosai mai suna Ɗan Mai Tandu. Idan Dr. Bagari ya fassara wata jimla, ni kuma sai na maimaita ta, Ɗan Mai Tandu kuma ya maimaita ta da ƙarfi domin kowa ya ji. Tun kafin a fara kuma Dr. Bagare ya shawarci waziri da ya roƙi sarki ya ba wa maroƙin wata kyakkyawar riga da rawani, domin zai tsaya ne kusa da sarkin, kusa da Yariman Ingila. Don haka aka ba shi wasu kyawawan tufafi. Eh, a cikin watan azumi ne da damina, domin nakan tuna akwai wata babbar guguwar ruwan sama da ba a yi tsammani ba, kuma mutane da yawa sun jiƙe. Ko da yake ni ɗan Kano ne, amma an yi min karramawar da ake wa baƙi, aka sanya ni cikin manyan baƙin da aka gayyata. Akwai kujeru na musamman guda uku. Yarima ya zauna a tsakiya tare da gwamnan Lagos da gwamnan Kaduna a kowane gefe. Yariman nan na zaune a kan kujera wadda tafi kowacce kyau, sauran biyun kuma ƙanana ne. Yariman ya kuma ɗora ƙafafunsa a bisa wani ɗan akwati na fata mai cike da auduga. An adana duk kujerun a makarantar Middle lokacin da nake koyarwa a can. Daga nan aka mayar da su gidan ma'aji. A wancan lokacin ma an yi wasu kuɗaɗe masu yawa na musamman, amma yanzu sun ɓace. Mata ne suka rinƙa huda su suna ratayawa a matsayin ado. Duk wannan ya faru ne a cikin 1925. Ina da kwafin tsarin taron da jawabin da aka yi, amma yara duk sun rikita min takardu, yanzu ban san inda suke ba. Wato a cikin wani taragon jirgi na musamman Yariman yake kwana, an kuwa sanya 'yan doka da 'yan sanda da dogarai don su yi masa gadi. Kuma kowane gari zai je a cikin wannan jirgin yake tafiya, kuma a ciki yake zama. Sau da yawa ma gwamna kan yi haka idan ya zo, maimakon ya zauna a gidan gwamnati. Jirgin ya tsaya tsakanin Nasarawa da tashar jirgin ƙasa a wani layi da aka keɓe. Akwai ɗakuna biyu, ɗaya nasa ɗaya kuma na mataimakansa. Idan wani ya zo ganinsa zai fara zuwa wurin mataimakansa waɗanda za su je su gaya masa.
Wani abin da na tuna sosai game da ziyarar nan shine yadda da daddare aka haska hanyar da Yariman zai bi da dubban ƙananan fitilu waɗanda aka jera a gefen hanya reras. Akwai ranar da Yariman ya tuƙa jirgin ƙasa nan da kansa na ɗan gajeren lokaci, kuma bayan ya tuƙa shi an biya shi kamar yadda aka saba biyan duk direbobin jirgin ƙasa, kuma ya sa hannu a kan rasit ya karɓi albashinsa na wannan tuƙi da ya yi. Daga baya aka yi gwanjon wannan rasit ɗin a tsakanin Turawa, kuma na tuna farashin da aka sayi rasit ɗin shine fan 50, kai har fan 100. Ina ganin mutumin da ya siya ya biya take. Wannan kuwa ya faru ne a gidan gwamnati.